Farashin kayan abinci na ci gaba da sauka a sassan Najeriya da hakan ya sa al'umma ke ci gaba da darawa sakamakon ci gaba da saukar farashin kayan abincin a wasu daga cikin kasuwannin ƙasar. Inda a wannan mako aka samu rahusar farashin shinkafar Hausa daga ₦120,000 da ₦130,000 na satin da ya shuɗe, zuwa ₦115,000 da ₦120,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. Ita ma kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna canjin 10,000 aka samu daga ₦110,000 zuwa 100,000 daidai. Sai dai a kasuwar Mile 12 International Lagos farashin bai canza ba daga ₦130,000 a tsawon makonni. A kasuwar Dawanau ta Kano ₦100,000 zuwa 120,000 ake sayar da buhunta bayan ₦120,000 na makon jiya. Idan muka leƙa kasuwar zamani da ke jihar Adamawa ₦114,000 ne kuɗinta. Farashin tsabar shinkafan ya sake tashi a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da yake tsakanin ₦95,000 zuwa 120,000 bayan ₦85,000 zuwa 115,000 a wancan mako. Ita kuwa Mai Aduwa ta Katsinan ragin 5,000 aka samu daga ₦110,000 zuwa 105,000 a makon nan. To a ɓangaren shinkafar waje kuwa farashin ya fi tsada a kasuwar zamani ta Adamawa da ake sayar da buhun a ₦90,000 cif-cif a satin nan da satin da ya wuce. Ita ma dai kasuwar Giwa farashin na nan a ₦85,000. Sai Mile 12 International Lagos farashin ya sauka daga ₦75,000 zuwa 67,000. A kasuwar Dawanau ta jihar Kano ana ci gaba da sayar da buhun shinkafar a ₦62,000. Ga masu sha'awar cin shinkafa da taliyar spaghetti, farashin kwalin taliyar ya sauka a kasuwar Singa da ke jihar Kano daga ₦18,000 zuwa 16,000 kan kowane kwali. Haka zalika a Mile 12 International Market Lagos, ragin 500 aka samu daga ₦17,000 zuwa 16,500. A jihar Adamawa kuwa kuɗin na nan a ₦16,000 zuwa 17,000. A kasuwar Saminaka farashin ya koma ₦16,500 saɓanin ₦16,700. Ita kuwa kasuwar Giwa ta Kaduna ₦16,000 ake saidawa. A Mai Aduwa ma ana ci gaba da saidawa a ₦16,000. Amma dai farashin ya fi tsada a kasuwar Ɗandume ta Katsinan da ake saidawa a ₦17,500. Farashin sabuwar masara na ƙara faɗuwa a sassan kasuwannin ƙasar, inda a Ɗandume ta jihar Katsina ake sayar da buhun ₦25,000 zuwa 30,000, saɓanin ₦38,000 a satin da ya gabata. ₦34,000 zuwa 35,000 ake sayar da buhunta a kasuwar Dawanau, bayan ₦48,000 a makon jiya. Farashin bai sauya tufafinsa ba na wancan mako a kasuwar zamani ta Adamawa da aka saida ₦40,000. A kasuwannin jihar Kaduna irin su Giwa da Saminaka tazaran 1,000 aka samu da ake saidawa ₦37,000 a Saminaka da kuma ₦38,000 a kasuwar Giwa. Amma a makon jiya farashin ₦38,000 ne a Saminaka. A Giwa kuwa aka saida ₦47,000 zuwa 50,000. Sai kuma kasuwar Mai Ado jihar Katsina ake sayar da buhunta a ₦46,000. To a kasuwar Mile 12 International Market Lagos ragin 5,000 aka samu kan farashin tsohuwar masara daga ₦65,000 zuwa 60,000. Farashin farin wake ya fi arha a kasuwannin jihohin Kano da Kaduna da ma Katsina, wanda ake sayar da buhun a ₦80,000 a kasuwar Saminaka ta Kaduna da Dawanau ta Kano sai Mai Ado ta Katsina. Haka farashin yake a makon jiya. A Giwa ma dai farashin bai sauya ba daga ₦85,000 zuwa 95,000. Sai Mile 12 ta Lagos ake sayar da buhunsa ₦110,000 bayan ₦120,000 a satin da ya shuɗe. Ragin ₦10,000 kenan aka samu a mako guda. ₦90,000 zuwa 100,000 ake sayar da buhun ƙananan wake da manya a kasuwar zamani ta Adamawa. Sai Ɗandume farashin yake tsakanin ₦90,000 zuwa 100,000 daidai. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin sake karya farashin kayan abinci a sassan Najeriya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.